To fa, babbar magana. Wannan shi ake kira da ƙurunƙus kan ɓera, ma'ana Ali ya ga Ali. Wanda mai sauraro, idan ba ku manta ba, ƙiyayyar da ke tsakanin Bello Turji, shugaban 'yan bindiga, da kuma Sheikh Bello Yabo ta kai ta kawo da har Bello Turji, shugaban 'yan bindiga, ya turo da Bello Yabo wasiƙa tare da adireshin inda yake, na cewar idan ya isa ya ziyarci inda yake, domin ba zai taɓa dawowa a raye ba. Wanda mai sauraro, a yanzu haka Sheikh Bello Yabo ya yi wani abun mamaki na ziyarar da ya kai wa Bello Turji, shugaban 'yan bindiga. Shin mai sauraro, a yanzu haka na san za ku so ku ji dalilin zuwan Sheikh Bello Yabo gurin Bello Turji, shugaban 'yan bindiga. Amma a yanzu haka ka gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu da muke tafa da shi a yanzu haka, domin mu sa maka bidiyon ka kalla ka ji dalilin ziyarar Sheikh Bello Yabo. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har wannan ne farkon zuwanka channel ɗin nan tamu ta farko mai albarka, muna roƙonka kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sannan kuma kai mana like a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma kai mana comment bayan ka saurari wannan bidiyo na Sheikh Bello Yabo na dalilin zuwansa wurin Bello Turji. Sannan kuma za mu sa maka bidiyon yadda tattaunawar tasu ta kasance da shi da Bello Turji. Mai sauraro, a yanzu haka ga bidiyon nan ka kalla, wanda Bello Turji ya taɓa turo mai da saƙon cewar zai kashe shi.
Wani ya bugo yana bani labari, yar uwarsa 'yan bindiga sun ka kama, an ka tafi da ita, ta yi kwanaki can, sun ka ce miliyan 10, ƙarshe dai sai da an ka ba da miliyoyi dai. To shi na zaman da ta yi can wurinsu, daga cikin abin da suka ce musu, duniya ba wanda suke son su kama illa Bello, kamar Bello Yabo. Sun ka ce su wallahi in sun ka kama Bello Yabo suna iya sakin duk wanda an ga hannunsu. Sun yi babban kamu kenan ko? To ni yanzu abin da an tambaya ta, me yasa suke son su kama Bello Yabo? Saboda in dai ka kama ni, ka san baka da ko ɗari, don na riga na yi wasiya ko in ana mutuwa sau 1000, kada in ji labarin wani ya kama ni, wani ya ɗauko naira 10 ya basuwa. Ku ban ni can su yi mini tsoka tsoka. Na fi son haka nan bisa ga a ce an ba da kuɗi an sako ni. Ina fatar kun fahimta. To what is so special ga cewa suna son su kama Bello Yabo? Don me suka tsammanin su halan in sun kama Bello Yabo za su samu kuɗi masu yawa? To wa zai biya? Ku kuna da kuɗin biya? Ni ga mutane na nan, zo ha gani, duk talakawa ne. Wa'annan manya da haka tunanin Bello yana iyakar tare na da su gaisuwa. Su ma Bello ya wadda ni zaman muku kaya ku yan bindiga, su ma na zaman musu kaya, su ma in aka kama cewa suka yi goyi Allah mun huta. To me yasa ake so a kama ni? Sannan duniya akwai mai sauƙin kamun kuma Bello Yabo? Rubuta inda haka son mu haɗu iskan macan. Ba na taɓa faɗi nan majalisar nan da faɗi kuma duniya kowa ya jiya. Ni ce a ba da jami'an tsaro in shi ni zan shiga gaba, ba ha ganin in kashi na wanda an gaba shi za a fara kashewa. Ni ce a ba da jami'an tsaro mu ta yi in shiga gaba mu taimaka musu. Eh? An san inda suke. Abin da ke hana min ta in ta yi ni ɗaya ce aka yi wata manufa gare ni. Amma don gwamnati ta san ban da wata manufa illa gyara, a haɗa ni da jami'an tsaro. Har yau wannan kira yana nan. A haɗa ni da jami'an tsaro in shiga gaba. Duk inda 'yan bindiga suke mu tafi can, ko mu ko su, ko su kashe mu ko mu kashe su. Ai mai biya ka tare tsada. Don haka in dai kuna tunanin wai in kun kama ni a ba kuɗi, ba wanda zai ba ku biyat. Naira 10, naira 10 ne bai ba su, in dai Bello ya buna ku banni can. Akwai wani cikinsu wanda ya aiko min saƙo, ya ce ya rantse da Allah in ya kan min, in ban yi kira ga 'yan uwa da abokan arziki a zo a kawo kuɗi a fanshe ni ba, ya ce bai sake sata. Ashe kaga ɓarawo ne. Ya ce bai sake sata. Ina da shi yanzu haka cikin wayata.
Voice mail ya wani ɗan jarida suke hira da shi, don in faɗa mai saƙo na ya iso gare ni tun lokacin. Wani ɗan jarida ya yi ma voice mail ya tura ma ɗan jarida, to shi na ya bashi saƙo. Ya bashi saƙo ga gwamnati, sannan ya bashi ɗan jarida saƙo ga Bello Yabo. Ƙarshe ya ce don Allah ko da yana manci na gwamnati, don Allah kada ya manta da na Bello Yabo. Shi saƙon da ya bai ga Bello is very very important to him. Lalle sai ya raba min goro. Zai raba min goro a zo a yi tara-tara a kan minita. To ashe kenan inda sai ka raba goro ba kai ba. In ka yi ka zo mu haɗu mana. Sai ka raba goro, sai ka ke kai ba namiji ba ne. Ai a zo mai one on one da ni da kai, a gani da ni da kai waye namiji. Kaji to Allah ya shirya suwa. Babu hankali, babu imani. Yana ta bugun gaba shi wallahi kashewa yake, kashewa yake, ɗan jarida yana kankan, kashewa yake, kashewa yake, kashewa yake. Sai an waye gari ko kazan gidanka baka iya kashe. Sannan yanzu musulmi, musulmi ne fa. Har sallah yana yi ga wanda ya ce, amma bugun gaba ya kai wai kisan mutane ya kai. Kisan mutane abin ƙwarai ne. Eh? Duk wanda ya kashe musulmi guda, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. Haka Allah ya ce, maganar Allah ce. Duk wanda ya kashe rayuwa guda ba tare da rayuwar nan wani ta kashe an kai kisasi ba, da gangan ka kashe rayuwa guda ta musulmi, laifinka kamar wanda ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Kuma kai baka jin tsoro har bugun ga ni kashewa nake, kashewa yana nan cikin waya ta yanzu haka, wai shi yayi wata tsiya, wai kashewa yake. Don kana kashe mutane ma an kai Bello ya sai tsoron ka. Wa ga ma Bello ya muna tsoron mutuwa? Kai ka tsoron mutuwa, kai da ka laifi ka gudu. Kafa Najeriya ta duk wanda ka ji da kai ne na take kafa ta Najeriya. Ka taɓa jin wata rana na ɓamɓaro ta na gudu na bar gidan ga? Ha! Amma ku ga kunan kun koma cikin daji kamar bishiyoyi. Baka da bambanci da bishiya. Ka zan zomo. Ka yi laifi. Ai wanda ya isa laifi in yayi baya gudu. To Allah ya shirya da mu. To mutai duk saƙonsa ya iso, duk muna jin saƙonninsu. Akwai wanda kwanaki ya ba da saƙo, wasu malamai biyu Sokoto sun dame su, kaza da kaza, su taya ba su mulki. Nice na rantse da Allah, na rantse da Allah, yau an kai min shugaban ƙasa, kai ka sani ko ka bar ƙasar ga ko ran nan ba kwana duniya. Don ka gaba da lalatattu. Ai waɗannan shugabannin lalatattu ne. Kowa ya san sun ci amana kansu, sun ci amana 'yan bindiga, sun ci amana mutanen Najeriya. Don wa sun ka taimaka? Ba su taimaki kowa ba. Ko su yanzu 'yan bindigan ma kisan da satar dukiya da cin matan mutane ya ishe su, su suka zo a yi sulhu. Amma gwamnati ta ki sauraren su. Don haka an taimake su? Ai ba a taimake su ba. Sannan ita gwamnatin ba ta taimaki kanta ba. Don har abada ba a barin cewa zamanin su ne an kai kaza, zamanin su an kai kaza. Ko ana barin faɗi? Sannan kuma su talakawan Najeriya da ake gallaza ma, a kashe wasu, a ƙwace dukiyar wasu, a yi kaza, a wulakanta su, su kuma an taimake su? Don haka gwamnati gara ma babu da ita. Wannan shugabanni inda ma babu da yafi, musan ba mu da shugabannin. Amma ga shugabanni ba su da amfani. Ina fatar kun fahimta. To shi yasa suka cika baki. Sai ka ga wai har da sojoji ake aika masa saƙo. Sojoji, ku zo ku yi abin da za ku yi. Kun yi kaɗan. Akwai 'yan bindigogin da sun ka tara wai su ka jan sojoji. Tun da soja shi bai da halin tafiya sai da umarni. To mai ba da umarnin garan da kwamanda ya ƙi ba da umarni. Ina fatar kun fahimta. Allah shi kawo muna waɗanda shirye su yi. Su yi mana maganin wannan bala'in. Yana daga cikin abin da 'yan Najeriya ai ba za su yafe Muhammadu Buhari ba ila yawmil qiyamati. Ko za ku yafe mishi? A ba za mu yafe mai ba. Da shi da duk wanda adda haƙƙi. Allah ka shaida ba mu yafe Muhammadu Buhari ba. Ya ci amanar mu, ya ci amanar mu ko bai ci ba? Ya ci amanar mu, to ba mu yafe ba. Alkawari yayi in ya hau.